Ya samu wuri ya zauna a natsu don Allah. Ran sarki ya daɗe, lokacin da ake ba da liyafa, kamar yadda na faɗa, wakilin mai girma gwamnan jihar Kaduna ya iso tare da mai rufa mashi baya, kuma wakilin mai girma gwamna shine Alhaji Shehu Balarabe, wanda kwamishina ne a ma'aikatan, to ban san abin da zan ce ba, masu ruwa da tsaki ne, stakeholders, ruwa da tsakin siyasa ne ko duka komi da komi. To, ran sarki ya daɗe. Sai kuma mai rufa mashi baya, a Imam Tsohon Ikara, wanda shine shugaban hukumar alhazai ta jihar Kaduna. Muna muku barka da zuwa, muna fata kun iso lafiya. Kuma kamar yadda kuka gani, ana ci gaba da wannan gaisuwan ban girma da aka saba yi ma mai martaba Sarkin Zazzau yau 10 ga watan Ramadan, wanda wata al'ada ce tamu ta zage-zage shekara aru-aru, fiye da shekara 40 ko 50. Saboda haka muna godiya ga gwamna ya turo wakilan shi. Bayan haka, ran sarki ya daɗe, bisa al'ada lokacin da aka ba da liyafa, mai jawabi yakan zama cikin shiri. Kuma yadda aka saba, ba ni zan gayyaci mai jawabi ba, mai jawabi ne zan faɗi kowane ne, amma wanda zai gayyace shi shine shugaban kwamiti wanda take shirya wannan liyafa, mai girma Ɗan Iyan Zazzau, Alhaji Yusuf Dada. Amma shi mai jawabi, Magajin Rafin Zazzau kuma profesa na noma da dukkan abin da ya shafi ingancin tsaro da ci gaban rayuwa. Saboda haka ya taɓa zama shugaban tsaro na abinci don tabbatar da zaman lafiya a Najeriya. To, jawabin da zai yi ya shafi tabbatar da tsaro a wannan ƙasa namu don samun ci gaba. Wannan shine abin da zai yi mana jawabi a kai. Saboda haka zan gayyaci shi shugaban kwamiti da ke shirya irin wannan liyafa da gaisuwa da ake yi. Zai zo ya yi ɗan takaitaccen maraba ga jama'a kuma ya gabatar da Magajin Rafi. Mai girma Ɗan Iya.
Ƙara ma mai martaba lafiya.
Za ka iya squeeze. Ok, squeeze. Eh, za ka akwai ɗan hanya, ranka ya daɗe.
Allah ya sauke.
Bismillah.
Ai, na so mu ce.
Eh, wuce, ranka ya daɗe. Zai wuce.
Musamman wakilin gwamna wanda daga isowarsa sai yanzu da aka tabbatar da cewa ya iso. Assalamu alaikum. Kamar yadda kuka ji daga bakin sakatare, mun yi taro, ƙarfin taro wanda muka yi tunani abin da ya kamata mu gabatar don a fuskar zage-zage, su tabbatar da cewa sun tabbatar da tsaro a ƙasar Zazzau da ma ƙasar Najeriya gaba ɗaya. Abin da muka taso da shi shine tsaro, kyautata tsaro domin ci gaban al'umma. Wannan shine muka kai wa mai martaba Sarkin Zazzau ya sa mana albarka. Ya ce in Allah ya yarda, nan da za a yi barka da shan ruwa, za a gayyaci wanda ya dace. Wanda ya dace da muka gabatar wa mai martaba Sarkin Zazzau shine ƙanina Professor Ango Abdullahi, Magajin Rafin Zazzau. Ƙanina ne na ƙwarai na kusa da ni ƙwarai da gaske. Mun gama makaranta tare, mun yi makaranta tare, kuma mun yi biyayya lokacin makaranta, kuma ɗan uwan juna ne ta wajen auratayya. Saboda haka, a taƙaice zan gayyaci ƙanina Professor Ango Abdullahi, Magajin Rafin Zazzau, domin ya zo ya gabatar da jawabi. Assalamu alaikum.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. Ina da gizon gaya maka wannan Mai martaba ba Sarkin Zazzau, girma Sarkin Saminaka, wakilan gwamnan jihar Kaduna, 'yan majalisa na masarautar Zazzau, hakimai da sauran manyan baki, a haƙuri ba zan bi protocol ɗin gaba ɗaya ba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Na dawo daga 'yar tafiya gajera, kafin in sauka a mota sai Dokaji ya yi man waya, ya ce an bani aiki na yin jawabi a rana mai kamar ta yau da muke taruwa mai martaba ubanmu barka da shan. To, lalle aiki aka bani, ko da yake na taɓa yin irin wannan jawabi a shekarun baya, amma jawabin da na yi a kan fanni ne wanda na sani na aikin noma. Na duba takardar na gani, sai na ga an ce zan jawabi ne akan tabbatar da tsaro domin ci gaban al'umma. To, da na fara binciken su wane ne suka shirya wannan abu. To, ga dai wana shine shugaban abin, amma wanda ya fi bashi taimako na tabbatar likitan mutane ne, Salanken Zazzau shi ne wannan. Maimakon ya nemo wani likita wanda zai magana, likitan mutane, sai ya nemo likitan masara da dawa da wake. To, tunda an ce uba ya ba da umarni, ‘ya'ya ba su yin musu. Na ce zan zo in aiwatar da wannan aiki da aka sa ni. Amma aikin daidai gwargwado, alhamdulillah, zai man sauƙi. Sauƙin da zai man kuwa shine yawancin duk abin da zan faɗa game da wannan jawabi, game da tsaron ƙasa da kuma muhimmancin tsaro saboda al'ummar ƙasa, shi wanda ya tara mu a nan, shi kullum abin da yake magana a kai kenan. To shi yasa sai in ce duk yawancin abin da zan faɗa a nan abubuwa ne wanda nake tsinta a wajen shi lokacin da abubuwa suke tara mu a gaban shi, kamar bikin sallah da sauransu. Kullum jawabin kenan. Zai gaya mana hakimai mu koma mu ba da haɗin kai ga jami'an tsaro ta fuskar yadda za a tabbatar da cewa an sami tsaro mai kyau a ƙasar Zazzau da kuma zaman lafiyar jama'a, wadda kuma ita ce ginshiƙin ci gaban jama'a. To, alhamdulillahi, duk wani abin da zan ce sai dai in ce ɗan baibaye ne akan abin da yake faɗa. Domin shi tsaron ƙasa idan muka la'akari da shi, ko da yake Salanke ya maganan cewa ƙila ɗaya daga cikin dalilan da ya sa aka gayyace ni wannan magana domin na taɓa zama food security advisor na shugaban ƙasa. To, food security kuma yana da alaƙa ƙwarai da security na ƙasa baki guda. Domin nan da aka ce jama'ar ƙasa suna cikin yunwa, to ba lafiya. Saboda haka nan, ina tsammani ta wannan ne kuma mun shiga taro daban-daban inda ake duba security na ƙasa ta fuska daban-daban. Akan magana akan food security, akan magana akan education security, Duk ga su nan, duk yanzu a duniya baki guda za a sami fannoni wadda ake maganar security a kansu. To amma ina ganin a yau dai abin da za mu ƙarfafa shi ne tsaro a ƙasar Najeriya da kuma muhimmancin wannan tsaro ta fuskar zaman lafiyar jama'a da jin daɗinsu da kuma ci gabansu. Idan ka duba kundin tsarin mulki na ƙasar nan, nan ma dai sa'a na je taron tsarin mulki na ƙasar nan har sau uku, inda ake tattauna al'amuran yadda ƙasa za ta ginu. To, ɗaya daga cikin abubuwan da yake cikin kundin tsarin mulki na ƙasar nan, kusan ce shafi na farko-farko ma a cikin wannan kundi, shine iyakan aikin gwamnati na farko, ko zaɓaɓɓiya ko da ta zo da ƙarfi, shine ta tsare mutuncin ƙasa da kuma jama'ar ƙasa. Shine abin da suke kira primary objective na gwamnati kowace iriya ce: tsare mutuncin ƙasa da kuma jama'ar ƙasa. To, shi wannan tsaro ta wannan fuska wadda ake cewa tsare ƙasa da jama'arta, yana tabbata ne ta tsari wanda gwamnati take yi na musamman. Ta kafa hukumomi daban-daban daban wanda kowanne za a ba shi aiki irin wanda ya dace, amma a ƙarshe duk aikin da za su yi nan iyakar shi tabbatar da tsaron ƙasa da kuma jama'ar ƙasa. Wannan fannonin da yawa, ga soja, ga 'yan sanda na ciki da na waje, ga su nan dai daban-daban. Yanzu muna da su fiye da ma yadda muke da su a da. Kowanne an ba shi fannin da zai lura da shi domin a tabbatar da cewa an sami tsaro a ƙasa. To, wannan shine manufar kowace ƙasa, har da tamu. To, ni ba na jin damuwa game da mutuncin ƙasar nan ba cikin haɗari a yanzu, irin yadda za a ce sojojinmu suna nan sun bazama suna ko yaƙi ko suna shirin yaƙi. Saboda haka nan yawancin abubuwan da suka addabi ƙasa game da tsaro yawanci a cikin ƙasar suke. Ana iya ambata waɗansu a ciki, kamar kwana-kwanan nan ne ake cewa ake ta gwagwarmaya da wannan ƙungiya ta Boko Haram. To, ba ce ta kawu ba gaba ɗaya, da sauranta tukun da gugubinta. Akwai wurare kamar Niger Delta inda ake fama da 'yan ta'adda nan, ga shi nan wurare da ɗan dama, ga kuma wata ƙungiya wadda ta bullo kwanan nan, ko da yake tana da asali a can baya, wanda ake ce mata Biafra. Mu Biafran da muka sani na asali an kashe ta a yaƙi da aka yi na basasa, domin da suka kawo rigimar a ƙarshe dai su suka sha kashi, kuma ko yau suka sake kawowa za su sha kashi insha Allah. Saboda haka nan a wannan fuska ta rashin kwanciyar hankali akwai, ana iya ƙara rikice-rikice wanda suka shafi rikice-rikice kamar faɗe-faɗe tsakanin ƙabilu, ko faɗa irin na addini, ko faɗan da ake ta yayatawa kwanan nan wai mu makiyaya muna tada hankali a ƙasa da sauransu. Duk abubuwa ne wanda yake in an tara su wuri ɗaya za a ce abubuwa ne wanda suke tada hankalin jama'a. Kuma dole ne A fuskance su ne yadda ya kamata domin a tabbatar da cewa an shawo kansu. To, a nan ina son in ɗan ɗauki lokaci saboda Allah ya taimake ni, Mai Martaba Sarkin Zazzau ya ɗora man nauyin hakimci na ƙasa, kuma kullum huɗubar da yake mana kenan, mu koma mu tabbatar da cewa ƙasa ko ƙasashen mu suna zaune lafiya ta haɗin kai da jami'an tsaro da sauransu. To, aiki ne mai wahala, shi ma muna tausaya masa idan aka dubi tarihin ya ake tabbatar da tsaron ƙasa irin wanda ya fito a ciki ko muka fito a ciki, wanda yanzu ba shi, sai dai manne-manne da kame-kame wanda muke ciki yanzu. Idan an ce ni hakimi in koma gundumar Yakawada in tabbatar da zaman lafiya, ba ni da ɗan sanda sai dogari, ba ni da kowa wanda za a ce shari'a ta ba shi hukunci game da yadda ake tafiyar da za a tabbatar da zaman lafiya a ƙasa tare da ni matsayina na hakimi. Haka shi ma Mai Martaba Sarkin Zazzau sai dai ya je taro na security wanda aka kira, ya kai labarai ko kuma rahotanni wanda mu kuma aka ce mu rubuta mu riƙa kawo lokaci-lokaci. To, amma hukunci kuma abin hukunci da za a tabbatar da tsaron lafiyar jama'a ya fita daga hannun sarautar da muka gada kafin Bature ya zo, har kuma har ya zo ya tafi. To, wannan yana cikin raunin yadda abubuwa suke tafiya yanzu. Kamar yanzu aka ce Yakawada za a kawo mini ɗan sanda daga Kalba. To, idan ya zo Yakawada, ya zai yi ya aiki? Bai san al'adar kowa ba, kila ma baya iya magana da wani domin a tabbatar da cewa in wani abu ya taso, harshe zai haɗa shi da mutane, al'ada zai haɗa shi da mutane, duk ba wani. Saboda haka za a ce aikin shi ni a wurina ta wannan fuska ragagge ne. To, shi yasa muke ganin shirye-shiryen da na ji shi Inspector General Police yake ciki yanzu, shi wannan sabon, in ya tabbata, ina ganin zai taimaka. 'Yan sanda kowa ya koma inda ya sani ya yi aiki a wurin, domin ta nan ne za a fi samun yadda za a sami logar yadda za a tabbatar da zaman lafiya da kuma tsare doka da sauransu. Kuma cikin ɗan wannan lokaci da aka bani in wannan ɗan takaitaccen jawabi game da yawancin abin da ban sani ba dai, menene mahaɗar tsaro da jin daɗi ko kuma ci gaban jama'a da ake magana? To, suna da mahaɗa ƙwarai da gaske. Idan muka lura da halin da muke ciki yanzu, abubuwa da yawa wadda za su sa mutane su shiga matsayin masu karya doka suna da yawa. Amma babban guda ɗaya wanda ya ƙunshe su gaba ɗaya shine tsananin talauci wanda yake ƙasar nan yanzu. Kowa san akwai, domin Ciroma wanda kwanan nan mun ji labarin kila da wani mataki kuma da za a hau. Wata sa'in ya zo gona na za a hango mota tana ƙyalli, ga wata riga ma mai ƙyalli, mun san daga nan fada ta fita. Amma da zuwa zai sai a buɗe boot a sa mashi buhun masara ko dawa. Ka ga shi a ido lafiya lau. Amma sauran kuma Nan da nan, nan da nan za a gane. To saboda haka akwai alaƙa ƙwarai tsakanin tsaro da yanayin arzikin ƙasa da kuma yanayin da jama'a suke ciki, musamman na talauci. Idan aka lura da yaran da muke haihuwa yanzu, dubbai, miliyoyi, waɗansu suna samun ma karatu, ba ma an samu karatu ma ba aiki, balle wanda ba su samun karatu, ba su da karatu, ba su da tarbiyya a gidaje, ba su da sana'a. Ga sunan, ni na fito gida zan zo nan fada ko kuma zan je wani wuri a cikin gari, idona na kan tun daga PZ, ka tsaya Tudun Wada hagu da dama, ka zo Kofan Doka hagu da dama, ka zo Babban Dodo, ka shiga bakin kasuwa, ka je Kofar Kayan Bana, hagu da dama yara ne wanda za a ce suna zaman kashe wando, ba su da aiki. Idan ka bincika kuma kaɗan, za ka isa gidajen da suka fito, su ma suna cikin matsala. To ya za a yi a rasa samun yara wanda suke cikin wannan hali su rasa shiga hanyoyi wanda ba su dace ba, ko na shaye-shaye, ko na sace-sace, ko makamantan abubuwa irin wannan, har ma kashe juna da suke yi lokaci-lokaci? Nan na tafi Tawada, na tara mutane in ji halin da ake ciki game da lafiyar jama'a da kuma abubuwa da suke tafiya. Sai na yi wata tambaya. Na ce ma waɗansu masu unguwanni, na ce yanzu tsakaninmu da kaka da aka yi na hatsin bana ko kakan da ta wuce, duk bai wuce wata 2 ba zuwa 3. Yanzu a nan ƙauye idan na ƙirga gidaje 10, gidaje nawa zan iske ba sa yin awo? Ni na kintata na ce guda biyar. Suka ce ranka ya daɗe, ba haka ba. Su sun tabbatar a gida 10 za a sami gida biyu masu kawai, amma gida takwas ɗin nan suna awo. Kwanan nan fa aka yi girbi, aka fitar da kayan gona da wanda aka kawo mana a gari da wanda aka sayar a ƙauyuka da sauransu, amma wanda suka yi noman nan kashi 8 a cikin 10 suna awo yanzu. To balle ka shigo gari. Mu mun ɗan bincike kaɗan akan wannan. A nan yanzu sai ka ƙirga gida 10, sannan za ka sami gida biyu wanda suke abinci sau uku a rana guda, safe, rana, yamma. Wanda suke uku da sun komo biyu, wanda suke biyu sun komo ɗaya, wanda suke ɗaya da da ƙyar yanzu ba sa yi, sai dai su kai kwano a makota a sa musu. To saboda haka nan, ashe kuwa bayan da za a yi al'umma wadda take cikin wannan hali, ‘ya'yanta da jama'a da ke cikinta su rasa shiga halaye na saɓa ma juna da kuma saɓa ma dokar ƙasa gaba ɗaya. Wannan haka yake. Saboda haka nan, idan Dr. Bello Salanke, shi da ya shirya wannan, a asibitin shi yanzu, likita dai an ce bayan yadda zai ya ga mai ciwo ya ce ya tafi ya ba shi wuri. Amma yawanci masu ciwo da suke zuwa asibitin shi yanzu, da ƙyar takwas za su zo a ce su biya abin da aka sani za su fara biyan nan na farko kafin a ba su treatment. Na tabbatar da haka nan, haka zai yi, masu iya biya su biya, masu rabi su biya, wanda ma ba su iya biya gaba ɗaya. A aikin shi na likita na ceton rai sai ya lura da su. To saboda haka nan ni manomi ina so in tabbatar masa da cewa in ba a sami noma ba kamar yadda na yi bayani yanzu, Masu ciwo za su karu a asibitin shi, domin yawancin ciwukan da ake ta fama da su, asalinsu yawancinsu na yunwa ne. To saboda haka nan duk wa'annan aikin shi zai sauƙi idan aka sami ruwan sha mai kyau. Ba za a sami ragowar typhoid, za a sami ragowar cholera, za a sami ga sunan dai da dama. Duk abubuwa ne wanda suka shafi rayuwar mutane da ingancin rayuwarsu. Amma idan ka lura, dukansu suna haifar da jama'a su shiga halaye wanda za su zama kamar kishiyar zaman lafiya da kuma security na ƙasa. To saboda haka nan, a ran sarki ya daɗe, kamar yadda ka saba in an tara mu, ko kuma kamar yadda ka saba in ka je tarurruka wanda ko ba mu a wurin, muna so a jaddada cewa zaman ƙasar lafiya a ƙasar nan ba zai tabbata ba sai in an fuskanci tattalin arzikin ƙasa, irin yadda jama'an ƙasa za su sami walwala na rayuwa, irin yadda za su kawar da waɗansu abubuwa da suka zama farillai a kansu, daga gidan iyalinsu har zuwa kansu, har su shafi al'umma baki guda. Idan muka lura da yadda ake tafiyar da tsarin security ɗin, kamar misali mu da muke ƙauye ko kuma ma 'yan uwanmu da suke nan gari, a yau da yawa, kamar yadda yake mana huɗuba lokaci-lokaci, mu baiwa jami'an tsaro haɗin kai a samo masu laifi, a kwakulo su ko ina suke da sauransu.